Duniyar marubuta.
Masu sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da yake kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa, tare da ni Aisha Muhammad, a inda muke karatun littafin Kundin Ƙaddara Ta wallafar Safiya Abdullahi Musa Huguma. Duka yaran ta zuba wa abinci suka ci, sannan ta tura kowa gida saboda ganin lokacin tafiya Islamiyya ya yi. Ta shirya su Nana suka tafi, sannan suka ɗaura alwala suka yi sallar azahar ita da Sumayya. Shinkafa da miya har da salad da kifi abin da ta dafa ta zubo musu cikin plate. Sauko Sumayya mu ci abinci. Kai ta girgiza don a cunkushe take jin cikinta, babu space ɗin cin abinci. Na ƙoshi Maman Nana. Tausayinta ya kama ta amma ta dake ta yi murmushi. Sauko mu ci, akwai abin da nake son gaya miki. Bata ɗan ja doguwar magana ba, saboda haka ta sauko ta sanya hannu suka soma ci. Cikin hikima Maman Nanan ke kwatanta wa Sumayya dabarun zama da kishiya, ƙissa, dabara da wayo kala-kala. Ta ɗora da yi mata nuni da haƙuri, kau da kai, kara da alkunya, gaskiya da amana, zama na tsakani da Allah. Sai gashi sun tashi da abincin tas, har sai da hannayensu ya fara bushewa da miya saboda sun kasa tashi a gun. Darussan Maman Nana sun ƙi su ƙare. Sai ga Sumayya na kwasar dariya saboda wani abun idan Maman Nana na gaya mata kunya ce ke kama ta ko mamaki. Hararta Maman Nanan ta yi, ta yi dariya, ita ma dariya na son ƙwace mata. Amma ta dake saboda yadda ta ga Sumayya na dariya wani abun da take gaya mata. Au dariya ma na baki ko? Za ki ci gidanku. Wallahi idan baki ɗauki duk abin da nake gaya miki ba, cikin dariyar take faɗa mata. Yi haƙuri Maman Nana, abun ne wallahi. Ta kuma saka dariya. Kaɗa kai Maman Nana ta yi, ita ma dariyar ta ƙwace mata. Ba shakka Sumayya ɗanya ce har yau. Ta miƙe ta ɗauke plate ɗin da suka gama cin abincin ta fice. Ba su ankara ba suka ji ana ƙwala kiran sallar la'asar. Nan suka tashi suka yi. Maman Nana ta dube ta ta ce, ba za ki koma gida ki yi girki wa Muktar ba ne? Ina son in koma Maman Nana, amma ina zaton har yau ba su tafi ba. Bari na kira ya Muktar ɗin na ji me zai ce. Ko da ta kira shi cewa ya yi ta yi zamanta kawai, idan ya dawo ɗin ya kira ta ta dawo. A nan ta yi zamanta suka ci gaba da hirarsu har su Nana suka dawo daga Islamiyya. Sai ƙarfe 6 kiran Muktar ya shigo wayarta. Ta yi wa Maman Nana sallama ta wuce gida. Kace-kace ta tarar da gidan tun daga ƙofar gidan tamkar bata taɓa shara ba. Kwalaye da ledojin abubuwan da suka jera duka ko'ina a gidan. Ga kwanukan abinci nan nata har da sabbi da bata taɓa amfani da su ba. Da alama ma girki suka yi saboda kicin ɗin na buɗe, za su jera wa amarya nata kayan a ciki. Muktar na tsaye a tsakar gidan riƙe da ƙugu cikin ɓacin rai. Da alama ransa ya ɓaci da irin abin da suka yi. Ga abincin da suka dafa ɗin ma ba su iya cinyewa ba, sun kuma lalata bare a ba wani. Zai soma sababi ta shige jikinsa ta soma lallaɓa shi. Sai da ta sauke masa temper ɗinsa sannan ya taya ta suka fara kintsa gidan fes. Kafin su kammala an yi kiran sallar magariba. Ruwan wanka ta ɗora musu sannan suka yi alwala suka yi sallah. Bayan sun idar ta juye musu ruwan suka yi wankan tare. Ta shirya tsaf ta yi kwalliya cikin ƙananun kaya. Za ta ɗora musu girki ya ce ta bar shi kawai. Ya zura jallabiyarsa ya fita. Cikin minti 20 ya dawo da ledoji a hannunsa. Ya ajiye kan kujerar yana cewa, ɗauko faranti ki juye mana wannan. Ki haɗo da cups. Hala ma yau duka baki ci abinci ba. Murmushi ta yi sanda take fita daga falon tana cewa, na ci mana ya Muktar a gidan Maman Nana. Ta dawo ɗauke da plates ɗin ta juye abin da ke cikin ledar. Tsire ne da zafinsa sai zuba ƙamshi yake, sai rabin gasasshiyar kaza. Ta buɗe ɗayan ledar, lemon roba ne na Fanta, sai Maltina wanda ta san ta Muktar ɗin ce tunda ita bata dame ta ba. A nutse suke ci suna hirarsu jifa-jifa.
Babu wani abu da ke damunsu. Suna tsaka da cin ci wayarsa ta ɗauki ƙara. Sumayya ta miƙe ta isa inda take caji ta ciro masa, kana ta zo ta miƙa masa. Baƙuwar lamba ce. Ya yi kamar ba zai ɗaga ba, amma yadda kiran ke ta nacin shigowa ya sanya shi ɗagawa ya kara a kunnensa. Sallama ya yi maimakon ya amsa hello da ake faman cewa. Ya yi jim yana jiran amsar sallamar tukun. Fahimtar abin da yake nufi da aka yi ya sanya aka yi amsa sallamar. Da wa nake magana? Cikin karyar da murya aka ce, Muktar, baka gane ni ba? Fa'iza ce fa. Fa'iza? Wace Fa'iza? Wani murmushi aka yi mai fidda sauti cikin siga ta nufin jan hankali. Fa'iza amaryarka mana. Haɗe rai yayi, kana cikin dakiya ya ce, "Ok, ya aka yi?" Sake marairaice murya ta yi. Haba mana Muktar, ai ko gaisawa ka bari mu yi tukunna. Ya yi kyau, ina gajiya? Ga ta nan muna fama da ita, mun fara shiga sabgogin biki. Amma Muktar, ko marmarin sake zuwa guna ba ka yi ba? Haba, wannan ne dalilin da ya sa kika kira ni? Kai ta girgiza kamar tana gabansa, cikin jin haushin yadda yake amsa mata da ƙyar kamar wanda aka tilastawa. A'a, ba shi ba ne. Faɗi uzurinki kai tsaye. Gyara zama ta yi, sannan cikin salo da kisisina ta fara magana. An ce ɗaki falle ɗaya ka bani. Haba Muktar, ya za ka bani ɗaki falle ɗaya sannan ka ba uwar gidanka ciki da falo, alhalin ni ce amarya, ni na fi cancantar ciki da falo. Tana direwa ya ɗora. Ko? A wani hadisin? Fara ƙuluwa ta yi amma ta dake. Haka na ga ya dace ai. To ai babu damuwa, sai ki gayan nawa muka haɗa muka gina gidan, sai na fidda miki haƙƙinki. Ya faɗa cikin jin haushi da sigar gatse. Da sauri ta yi saurin cewa don kada kwaɓarta ta yi ruwa. Allah ya baka haƙuri, ba nufina kenan ba. Ta yi saurin katse wayar. Cilla wayar ya yi gefe yana jan tsaki. Kana ya tsame hannun shi daga tsiren ya wuce ɗaki. Ita ma kasa ci gaba da cin ta yi, saboda haka ta tsame nata hannun ta faɗa wanka. Ta gyara jikinta ta sanya kayan bacci sannan ta lulluɓe farantin tsiren ta bi shi da shi. Cikin kwantar da murya da tausasa harshe ta sanya shi suka cinye tare. Ranar Alhamis ta siyi relaxer. Nan salon ɗin da ke bayan layinsu ta shiga. Aka wanke mata kanta aka busar mata cikin dryer. Da yake tana da gashi babu laifi sai ya sake kyau ya kwanta sosai. Daga nan bata shiga gida ba, gidan Maman Nana ta shiga, wadda ta kwaɓa musu madara, ruwan kankana, ƙwai, su dirka da kurkur tana jiran dawowarta. Ita ta gyare mata jikinta fes, zuwa la'asar ta fito shar, fatarta ta sake wani kyau da haske. Tsokanarta sosai Muktar ya dinga yi yana mata waƙa. Uwar gidana, amaryata, amanata, ki damƙe ta. Yana yi yana dariya, dariya ita ma ta dinga yi. Ranar Juma'a aka zo aka mata lalle ja da baƙi. Ta aika Halima ta zo suka karɓo mata ɗinkinta da ta ba da kala takwas cikin kayanta. Duka sai da ta gwada babu wanda bai mata kyau ba. A nan su Halima suka kwanar mata da Anti Dije ƙanwar mamanta saboda washe gari Asabar za ta yi wuni, saboda ranar suka ce za su kawo amarya. Wuni ta yi babu laifi, ta ɗan tara jama'a sosai. Mutanen unguwar suka yi ta mata kara sun shishigo. Maƙotanta na kusa da gidan ne suka zauna mata suna jira a kawo amarya su karɓe ta. Ana gab da sallar magariba ta shiga ta yi wanka ta sauya wasu kayan cikin kayanta. Shadda ce ja wadda aka yi wa baƙin stone work. Kwalliya ta yi mai kyau da tsari. Sosai ta yi kyau, sai dai komai da take yi cikin sanyin jiki take yin sa. Hakanan take ta fama da fargaba da faɗuwar gaba. Anti Dije na ta azalzalarta kan ta shirya kada 'yan kawo amarya su iso bata gama shiryawa ba. Ta ɗauki turare ta feshe jikinta sannan ta nemi baƙin mayafinta mai kyau da kwalliyar duwatsu ta yafa ta fito ta dawo falo. Tun magariba suke zuba idon ganin amarya har ƙarfe 8 na dare babu ita babu alamarta. Hakan ya sanya maƙotan suka fara tafiya da ɗaiɗai da ɗaiɗai saboda dawowar mazajensu. Wasunsu kuma sun bar yara a gida. Har 9 shiru. Hakan ne ya sa 'yan uwanta suka fara mata sallama suma saboda tafiya nasu gidajen. Babu wanda za a bar mata saboda Anti Dije ta ce hakan bai yi tsari ba.
Sai ta ji zuciyarta na raurawa, ƙwalla ta cika mata ido, bata san me za ta yi ba, bata san ya za ta yi ba, haka nan bata san yadda ake yi ba. Anty Dije da Maman Nana ne suka dinga kwantar mata da hankali tare da bata shawarwari waɗanda suka sake sanya mata nutsuwa, suka yi mata sallama suka tafi. Maman Nana kawai ta rage. Ƙarfe 10 na dare, Maman Nana na shirin tafiya ita ma ganin shirin ya yi yawa, sai ga hayaniyarsu da ta motocinsu. Hakan ya sanya ta koma ta zauna tana tsumayin isowarsu. Sai dai ga mamakinta yadda ake yi a al'adance a fara kai amarya ga uwar gida, su ba hakan ba ne. Ɗakinta suka buɗe kai tsaye suka shige da ita, suna faman yada kirari tamkar jinin maroƙa. Shiga da bismillah uwar 'ya'yan Muktar. Da sauri Maman Nana ta soko ma Sumayyan wata hirar don ta hana kunnuwanta jin abin da suke faɗi. Sai dai ko kaɗan bata cimma nasara ba, saboda wani tashin hankali da ta ji ya ziyarce ta. Gudun zuciyarta ya ƙaru, sai ta kalli Maman Nana. Maman Nana, ƙirjina bugawa yake, ban san me ya same ni ba. Ɗan murmushin kwantar da hankali ta yi mata. Kada ki damu, wannan shi ake kira kishin. Ki yi ta ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Kai ta kaɗa, hawaye na silalo mata, ta sanya hannunta ta share, tana mai bawa kanta ƙwarin gwiwa tare da hana kanta da kanta kuka. Labule aka bankaɗe aka shigo. Firdausi ce goye da ‘yarta, ta dubi Sumayyan sannan ta ce, ki je ɗakin amarya, Yaya Bara'atu na son ganin ki. Cikin mamaki Maman Nana ta dube ta. A'a, ba a haka, amaryar ai ya kamata ta zo ko? Duban Maman Nanan ta yi sai ta juya ta fice ba tare da ta ce komai ba. Ko minti ɗaya ba a ƙara ba sai ga Yaya Bara'atun ta shigo. Baiwar Allah, ke asuwa kuma, wace ce ke da har zaki hana ta zuwa? To bari ki ji, idan ma irin masu shige da fice ne gidan kishiyoyi suna hurewa kishiya kunne, wahalar da Sumayya kawai zaki yi. Don zama Fa'iza ta zo yi ta kuma hayayyafa. Ba mun kawo ta ne don ta tafi ba. Saboda haka ke Sumayya ina jiran ki. Wani abu ya zo ya tokare Maman Nana a wuya, tamkar za ta tanka, sai ta ga hakan ba shi da wani alfanu. Ta yi ƙoƙarin kai zuciyarta nesa, saboda ko da ta tanka ɗin ƙila ƙarshe abun ya juye kan Sumayya, wanda ba za ta so hakan ba. Sai abun ya mata yawa ta rasa da wanne za ta ji. Ita ma ta riƙe hannun Sumayyan cikin kalamai na ƙarfafa gwiwa, ta mara mata baya har zuwa ɗakin amarya. Babu laifi ɗakin ya cinye komai nata, kasancewar yana da yalwa kuma ba wasu uban kaya suka mata ba, tunda gaba ɗaya sun ɗaga hankali ne an yi bikin cikin matsatsen lokaci ba tare da sun gama shiryawa ba su kansu. Gefe ɗaya suka samu suka zauna. Sumayyan ta gaida su, ɗaiɗaikun cikinsu suka amsa. Maman Nana kam babu wanda ta duba cikinsu, don dama darajar Sumayyan ya sanya ta shigowa ɗakin. Wata 'yar tsohuwa ce da ke zaune gefen amarya, wadda ta lulluɓe fuskarta da mayafi ta ce, to Sumayyatu, ga 'yar uwa nan mun kawo miki abokiyar zama. Allah ya ba ku zaman lafiya. Muna fata za ku haɗa kanku ku zauna lafiya. Kowa ya kwana lafiya ai shi ya so. A to, Fa'iza dai ga ta nan, zama daram ila yawmut takunu. Yaya Bara'atu ta karɓe zancen daga gun tsohuwar. Rai ɓace Maman Nana ta ɗaga kai ta dubi Yaya Bara'atu. Mamaki take bata, wai 'yar yarinyar nan da duka-duka take cikin shekaru na 18 take zagewa babba da ita tana yada waɗannan habaice-habaicen da suka girmi kanta. Babu lallai ma kan nata ya iya ɗauka. Ina laifi ma ta bar yaranta masu shekara 14, 15 su gaya Sumayya. Wataƙila a ce waɗannan su ne daidai da ita, amma ba ita ba wadda ta kusa linka shekarun Sumayyar ba. Ta tabbatar idan ta ci gaba da zama cikin ɗakin tabbas za a yi ɓatacciya da ita. Ba ta so kuma wani abu na tsiya ya haɗa su, tunda duk tsiya tafiya za su yi ba za su shekara ba. Kuma gidan ɗan uwansu ta shigo sun ci albarkacinsa. Tunda Muktar kowa ya shaidi halinsa, sai ta kama Sumayya ta miƙar sannan ta ari bakinta ta ci mata albasa. Don ta fuskanci ba za ta iya magana ba. Kuka take ƙasa-ƙasa kanta duƙe. Insha Allahu baba, babu wata matsala. Don Sumayya ba ta da damuwa, mu mun shaide ta. Tun tana tatsitsiyarta muke tare da ita.
Zaman lafiya an same shi an gama da izinin Allah. To Allah ya yarda 'yan nan, cewar tsohuwar. Jama'a, za mu dakata a nan sai Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Mun gode.
A madadin Aisha Muhammad da ta gabatar muku da shirin, ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na tace shirin kuma ya zo gare ku tare da taimakon Lami Sumayya Murtala. Fa'ida TV.